Ka san hukuncin da na yanke? Ba zan ƙara zuwa kotu ba har sai Allah ya sauke ni lafiya. Saboda na samu damar bawa abin da ke ciki na kulawa.
Gaskiya na ji daɗin wannan magana da kika faɗa. Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya albarkaci abin da kike ɗauke da shi.
Amin.
Na yanke shawara Yasmin na rasa yadda za a samu wanda zai kula da ita. Ko kuma ta da kyamar sauƙi kula da ita.
Najib, ba mu yi haka da kai ba. Ba mu yi haka da kai ba idan na haihu zan daina zuwa aiki. Wannan maganar ma bata taso ba, ka ajiye ta kawai a gefe guda.
Saboda faɗa. Kowace mace ita take zama a gida ta kula da mijinta da kuma ‘'ya'yan da ta haifa. Daga yanzu abin da na yanke shi ne za ki zauna a gida ki ci gaba da kula da ƴarki da kuma sauran ɗawainiyar gida.
Haba. Wai what the hell is wrong with you ne? Kawai a ce kamar ka ka zauna kawai a ce mace tana juya ka. To billahi lazi barin baka shawara ko duk abin da za ta ce ma ka yi ka yadda. Duk abin da ta ce ka yi kawai ka ce ba za ka yi ba. So what? Be a man, mutumina. Haba da Allah. Oh. Haka ne? To kaga tun da haka ne ko? Idan kai an gaya ma gaskiya ba za ka ji ba, idan mutane irin ba su gaya ma ba ka ji ba, to fine and good. Ka je ka zauna da matarka ta ringa juya ka kamar tubani. Bullshit.
Surayya! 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 Surayya, wannan rayuwa ta ishe. Na gaji da irin wannan. Daga ina kike?
Daga aiki nake mana.
Daga aiki ko yawon ki na banza? Kowane lokaci sai kin gama yawon banza ki sannan ki zo kina ce mun daga aiki kike? Kin ga, ni fa na kasa gane inda kika sa gaba, na kasa gane inda kika dosa. Kin ji ko?
Ba ni ya kamata ka wannan tambayar ba. Kai ya kamata na yi wa. Ni na rasa takamaiman inda ka dosa, Najib. Na rasa me nufinka, na rasa me nufinka a kaina. Amma fa ina so in gaya maka, wallahi ba zan ajiye aiki na ba.
Ko? Cikin biyu za a yi ɗaya kenan. Ko ki zaɓi aiki ko kuma ki zaɓi zaman auren. Wannan shine hukuncin da na yanke. Wato satin ta ɗaya kenan da fara aiki. Amma adadin clients da take da su ni ban ma sani ba. Ai al'amarin nan nata yana ɗaure min kai. Amma ban ta san wata ba ta san wata ba.
Wai ka san matsalar ka Najib? Kuri. Sai kai ta faɗan magana ta kamar idan ka je za ka yi wani abu abin arziki a can. Amma I'm sure idan ka je ba abin da za ka yi. I'm sure about that.
Yanzu kai a tunaninka kenan ƙarya nake ko?
Oh, kai haƙuri. Ni dai I've said my own. Na faɗi yana alright. Allah ya sauke.
It's alright. Ba damuwa tunda ka ɗauka ƙarya nake kai.
Bari ni ma in kira madan yana ta gama girki.
Gaskiya? Ƙara miki?
Wani hukunci kika yanke akan maganar auren ko kuma aikin?
Najib, me yasa kake neman fitina da ni? Eh, me yasa kake so ka matsa wa rayuwata? Kada ba saboda ina ƙasan ka ɗauka cewa bani da 'yancin kaina. Ina da right da zan kai ka ƙara domin kana neman karya alƙawarin da ke tsakanina da kai.
Ko? Ko bai faɗi wannan ba, na san cewa ke lauya ce kuma 'yar boko. Amma ki sani, babu abin da zai sa in canja ra'ayina a wannan al'amari. Aiki ko aure, wanne kika zaɓa? Tambaye ki.
Ka bani waje na wuce.
Tafiya kika zaɓa. Mutum da tafiya kika zaɓa, sai ki aje min 'yata, kin ji ko? Sai ki aje min 'yata, saboda ba zan yi da ki ɗauki 'yata ki tafi da ita ki je ki koya mata mummunan halinki na san abin duniya ba, ko kuma wata ran ta girma a goranta mata agolanci, ko kuma a ce ma mata da uba.
Wani tanadi kai mata? Na san dai baka da wata matar, in babu wanda zaka je ka kawai Yasmin. Kuma karfa ka manta, Yasmin yarinya karama ce, waye zai bata kulawa?
Ke wani tanadi kika yi? Kina da wani tanadi ne? Banda neman abin duniya, banda aikin ki, me ya dame ki? Ki bar min 'yata, zan kula da ita. Ai ina da mahaifiya wata mutuwa ko?
Najib, me yasa ka daina so na ne? Me ya kawo wannan wulakancin? Inda a ce baka je makaranta ba, sai in ce jahilci ne yasa kake haka. Kuma da abin da karanta ba law ba ne, sai in ce rashin sanin shari'a ne yasa kake waɗannan abubuwan. To amma waɗannan abubuwan da kake shine kina mun cewa neman rigima kake da ni. Kana so ka tona mana asiri ne duniya ta gane cewa baƙin ciki ne yasa kake so ka rabu da uwar ƴarka.
Ba ni 'yata. Zan kula da ita. Kin ji ko?
Ga ƴarka nan na baka. Ba zan tona maka asiri ba. Ba zan kuma tona kaina asiri ba. Amma abin da nake so da kai, ka samu uwar da za ta bata kulawa kamar yadda zan bata kulawa.
Allah sarki Yasmin. Na raba ki da wadda za ta kula da ki. Na haɗa ki da muguwa wadda ta cutar da ki. Surayya. Surayya.
Me na miki? Me na miki ke so ki kashe ni? Me yasa kika sa aka kawo ni nan?
Khalid. Ni kake tambaya me kai min nake son na kashe ka? Lalle baka da kunya. Ka san wace ce ni kuwa?
A'a.
Baka sani ba? Khalid kenan. Ni ce mahaifiyar Yasmin. Khalid. Kai da a tunaninka Khalid, ka ci banza? Kai da a tunaninka na tsaya maka ne bayan na san duk abubuwan da suke faruwa? Ko me tunaninka ya baka? A lokacin na tabbatar ma da yayanka cewa na fi son ka fito daga hannun hukuma don ina da wata manufa tawa ne. So bari na gaya maka Khalid. Sai na ɗau fansa a kanka Khalid, kamar yadda kuka haɗu kai da abokinka kuka azabtar min da 'yata har kai ta lahira.
Ki haƙuri, ki yafe min dan Allah.
Na yi haƙuri na yafe maka. Ka san abin da kake faɗi ko Khalid? Ina gatan naka yake? Ina yayan naka da yake ikirarin cewa ya fi ƙarfin hukuma? To yau ni ce hukumar da zan ɗauki fansa a kanka.
Khalid. To ai in ya san wata, bai san wata ba. Yau ne zan ɗau fansa da kaina a kanka. Ba don azaba da wuta a musulunci bai da kyau ba, to da na yi maka azaba da wuta. Babu wani wanda ya isa ya ba azaba da wuta sai Allah buwaye gagara misali. Amma na sassauta maka. Dan baka da wani amfani banda in ƙone kan ƙone banza. Yau zan raba ka da abin da kuke cin zarafin 'ya'yan mutane waɗanda ba su da hakkin kuke zaluntar su. Na gani idan za ka ci gaba da rayuwa zai zama lesson akan masu waɗannan, zai zama lesson akan masu irin wannan rayuwa. Idan ma har ka iya rayuwa, to kai da wata 'ya mace sai dai kallo da kai nesa.
Ki haƙuri. Dan Allah ki haƙuri.
Wallahi ita ce mara mutunci, ita ta kashe shi, ita ta kashe shi. Kama ta, kama ta. Ita ce, ita ce. Ba ta da mutunci wallahi.
Illa.
A a a, kar ka ɗauki doka. Kar ka ɗauki doka.
Zalima banza, zalima macuciya.
Barista, ga shi ka gabatar da kanka.
Na gode ya mai shari'a. Sunana Barista Hafiz Muhammad. Ni ne lauyan da muke shari'a akan fyaɗe da aka yi wa Yasmin, aka kuma yasar da ita. Sai dai kuma ya mai shari'a, yau shari'a ta ta canja aka. Domin lauyar da take defending ɗin wanda ake kara, wato Barista Surayya, ita ce kuma a yau ake zarginta da hallaka wanda take defending. Ta kuma hallaka shi ne ta hanyar yanke masa gaba, wanda hakan ya zamanto ya yi sanadiyar mutuwarsa. Ina roƙon wannan kotun mai adalci da ta bani dama domin na yi wa Barista Surayya waɗansu 'yan tambayoyi akan wannan shari'a da aka
Kotu ta baka dama.
Na gode. Surayya, zan so ki yi kotu bayani a matsayinki a da na lauyar Khalid, ya aka kuma kika zo kika kashe shi?
Ni ban kashe Khalid ba. Kamar yadda bai kashe 'yata Yasmin ba. Na mishi hukunci daidai da abin da ya mai 'yata ne, wato fyaɗe. Kamar yadda ya zama sanadiyar mutuwar 'yata a lokacin da ya mata fyaɗe. Ni ma kuma haka hukuncin da na yi mishi ya zama sanadiyar mutuwansa.
Idan na fahimce ki Surayya, kina nufin ki ce mana Khalid shine wanda ya kashe Yasmin ba Nazir ba?
Haka ne, Khalid shine wanda ya kashe Yasmin.
Point to be noted, my lord. Kotu na sauraron ki. Ci gaba.
Ran da aka je aka yadda Yasmin a bakin ruwa, an kira ni an gaya min abin da ya same ta. Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi. Tun ran da Alhaji Baba ya kirawo ni akan na zo na kare ɗansa. Akan na zo na kare ɗansa, na san cewa akan maganar ‘yata ne Yasmin. Ya yi hakan ne ba don komai ba, sai don duniya ta san cewa suna da gaskiya. Kuma Allah ya sa ya samu nasara, domin ku babu uwar da za ta iya yin abin da na aikata. Ya mai shari'a, hirar da makani da Alhaji Abba tana nan a cikin wayata, na yi saving ɗinta, tana hannun Barista Fatima.
Ya mai shari'a, sunana Barista Fatima, ni ce lawyer da ke kare Surayya.
Haka ne. Ya aikata laifin ko bai aikata ba?
Barista, let's keep that aside. Yanzu magana ce ta kuɗi, wanda kuma ina ganin nan naira miliyan 2 ne.
Amma kuɗi ne na baki na kati. Amma ki san da cewar ko kin karɓa ko baki karɓa ba, ba zan bari ɗan uwana ya wulaƙanta ba. Zan yi duk yadda zan ga cewa na kuɓutar da shi.
Khalid da bakinsa ya faɗa min cewa shi ne wasu Yasmin fyaɗe, kuma ita ma hira tana nan a wayata na yi recording. Bayan na je gidan su Khalid don yin wani bincike, nan na samu wani evidence na wata waya wanda nake tunanin cewa ta budurwarsa ce.
Ya mai shari'a, ina son kotu ta bani dama don in gabatar da Samira, budurwar Khalid. Ya aka yi wayanki ya je gidan Khalid har aka samu coverage ɗin abin da ya faru a cikin wayan bayan kuma ba nan?
Ni budurwar Khalid ce, kuma mun daɗe tare da ni da shi kafin har ya tafi karatu ƙasan Cyprus. Mun yi faɗa da Khalid akan na gaya mishi ina ɗauke da ciki juna biyu, har muka yi ƙoƙarin zubar da shi, amma hakan ya ƙi. Daga baya muna tare da shi ya kore ni akan in bar gidansu. Baba na kashe ni zai.
Ya kashe ki mana! Idan ya kashe ki ni ina da asara ne?
Khalid!
Wallahi bani da asara dan shi zai rasa yarsa. Ni kin san me zai faru ne idan yayana ji wannan maganar? Haba, sai ka ce ba yar zamani ba, ya za a ki bari ki ɗau ciki? Ni gaskiya na yi iya ƙoƙari na.
Khalid. Me kake gaya?
Kinga, da Allah ki rabu da ni, ki bar min gidana, kar ki sake zuwa inda nake, kar ki ƙara zuwa min gida. Ki fita.
Me ya kawo ki nan?
Ba a sani ba.
Ya mai girma mai shari'a, Barista Surayya ba ta da hurumin da za ta ɗauki doka a hannunta ta kashe Khalid. Domin na farko da ita muke wannan kes ɗin. A lokacin da ta sami evidence da duk wani proof da take nema, kamata ya ta tendering ɗin wannan proof ɗin da evidence a gaban shari'a, ba ta ɓoye su ba. Saboda haka, ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta yanke hukunci mai tsanani akan Barista Surayya, saboda ta take sani kuma ta ɓoye duk wani evidence da ya kamata ta yi tendering ɗinsa a gaban shari'a, saboda ita ce lauyan da take representing ɗin wanda ake ƙara, sannan kuma ta ɗauki doka a hannunta. Wannan kotu mai adalci, ina roƙonta da ta yanke hukunci mai tsanani akan Barista Surayya domin ya zama izina akan wasu na baya, domin kar su ɗauki kwatankwacin wannan abin da Barista Surayya ta aikata. Na gode, ya mai shari'a.
Ya mai girma mai shari'a, zancen da Barista Hafiz yake ba magana ba ce mai tushe. Ko da shi ya ɗauki kansa a matsayin da take ciki, shi ma zai iya aikata abin da ta aikata. Domin Alhaji Abba ya ce zai yi amfani da ƙarfin dukiyar da yake da shi, ya yi amfani ta wannan hanyar ya karɓo ƙaninsa a hannun hukuma. Ko jami'an 'yan sanda su ma an ba su ikon idan hakan ta kasance za su iya kashe mutum.
Ina da jaya mai shari'a. Wannan maganar da abokin aiki na Barista Fatima take yi magana ce mara tushe. Kar mu manta, Barista Surayya ba 'yar sanda ba ce. Saboda haka babu inda za ta ɗauki doka a hannunta. Babu inda aka rubuta aka ce ita ma ta kashe mutum. Saboda haka ita lauya ce ba ɗan sanda ba. Ya kamata Barista Fatima ta gane wannan ba abin da za ta kawo kotu ba ne ta ce an ba 'yan sanda. Shin Barista Surayya 'yar sanda ce? 'Yar sanda ce?
Ina Barista Surayya? Kotu ta karɓi uzurinki da abin da ya faru na wannan shari'a. Amma sakamakon kin ɗauki hukunci a hannunki wanda ba ikonki ba ne, shari'a ce ke da ikon ɗaukar hukunci. Saboda haka an yanke miki shekara 3 a gidan yari da aiki mai tsanani. Ina Nazir? Kotu ta same ka da hukuncin kisan kai. Saboda haka kotu ta yanke maka hukuncin rataya saboda samun ka da aka yi da laifin fyaɗe da kisan kai. Sajida, kin ba da gudunmuwa da abin da ya faru na kai wannan yarinya inda za a halakar da ita. Saboda haka ke kuma an yanke miki shekara 25 a kurkuku da aiki mai tsanani.
Assalamu alaikum. Assalamu. Gaskiya hasada babbar cuta ce. Na yi tar da halina wannan karan ba na ki ba. Saboda shi sanadiyar da muka rasa 'yarmu Yasmin, har kuma muka nemi mu rasa ki. Barista Fatima ba ƙaramin ƙoƙari ta yi ba. Ta yi namijin ƙoƙari da ta kada Barista Hafiz a wannan kes ɗin. Ba don haka ba yanzu da an miki ɗaurin rai da rai ko kuma kisa ta rataya. Ki yafe mu. Ki zure. Ki yafe mu. Ban kyauta wa kaina.
Najib, ka ajiye waɗannan maganganun da kake. Abin da ya riga ya wuce, ya riga ya wuce. Duk abin da Allah ya kaddara wa bawa zai same shi, ba makawa sai ya same shi. Ka ɗauki wannan a matsayin ƙaddarar. Kuma Allah ya ƙaddara Sajida ita ce sila. Shi yasa muka dinga samun fitintunu tsakanina da kai har muka rabu. Duk da hakan kuma baka taɓa furta min saki ba. Duk da na san cewa a shari'ance ya kamata a ce auren ya mutu, amma na ƙi gaskata hakan a cikin zuciyata saboda girman kaina. Na kasa kiranka, na kasa zuwa inda yake kake don in tambaye ka me matsayina a wajenka.
Allah ya samu dace.